One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Rasha da Ukraine sun fara tattaunawa kan yaƙin Ukraine. A Saudiyya an fara muhimman tattaunawa tsakanin Rasha da Amurka kan yaƙin Ukraine. Wannan zama na zuwa ne bayan kusan shekaru 2 da rikici ya ɓarke, wanda ya haifar da asarar rayuka da lalacewar tattalin arziki a duniya. Wakilan Amurka sun bayyana cewa wannan tattaunawa ba ta da niyyar fara maganar sasantawa kai tsaye. Maimakon haka, an shirya ta ne don tantance ko Rasha na da gaskiya wajen kawo ƙarshen yaƙin. Mataimakin Shugaban Amurka, JD Vance, ya nuna cewa za a ba da kowane irin dama a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin, ciki har da jibge sojoji don ba da kariya ga Ukraine. A nata ɓangaren, Rasha ta bayyana cewa tana mai da hankali kan kyautata alaƙarta da Amurka. Wannan yana nuna yiwuwar buɗe sabon shafin dangantaka tsakanin manyan ƙasashen biyu, duk da rashin tabbas kan yadda za a cimma hakan. Har yanzu ba a bayyana tsawon lokacin da za a ɗauka ana wannan tattaunawa ta asirce ba. Duk da haka, ana sa ran za a ci gaba da samun bayanai kan yadda ake ci gaba da ganawar, tare da fatan samun mafita ga rikicin da ya addabi yankin na gabashin Turai. Yana da muhimmanci a lura cewa wannan tattaunawa na zuwa ne a lokacin da ƙasashen duniya ke ƙara nuna damuwa kan tasirin yaƙin Ukraine, musamman ma kan farashin makamashi da abinci a duniya. Ƙasashen Tarayyar Turai na tattaunawa kan yadda za su girke jami'an tsaro a Ukraine da zarar an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasar da Rasha. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin bayanai yayin da ake samun ci gaba a wannan muhimmin batu. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.